اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi mutuwa, ya yi rayuwa. ‘Yan uwana musulmi, wannan huɗuba tana magana ne akan halin da ɗan adam zai kasance bayan mutuwa da kuma ƙarshen wannan duniya, halin kafiri da halin mumini. Mu tunatar da kanmu abin da yake gabanmu don mu yi shiri dangane da wannan babbar tafiya da take gabanmu. Mai hankali da ya san me yake yi baya rufe ido akan duniya da nemanta, baya yaudaruwa da tsawon kwana da lafiya da aka bashi, sannan baya ruɗuwa da hada-hada da walwala da yake yi. Yana tunatar da kansa waccar tafiyar babba da take gabansa, ranar da zai je ya tsaya da shi da Allah babu tafinta. Na rantse muku da Allah, wallahi tallahi sai mun je gaban Allah. Ya rage gare mu wani shiri muka yi don mu fuskanci Allah. Yau ko cewa aka yi ka shirya za ka gamu da wani babban mutum, kana ta shirye-shirye, kana ta kimtse-kimtse, ina ga a ce za ka haɗu da Allah baka shirya ba. Shi kuma haɗuwa da Allah yana da sauƙi da daɗi idan mutum ya je masa da imani, ya je da shiri. Akwai ciwo, akwai damuwa, akwai tashin hankali gamuwa da Ubangiji idan ta kuskure wa mutum tafiya ta kama shi bai kimtsa ba. Ka je ka tambayi matafiya a nan duniya ma, idan mutum ya yi tafiya bai shirya ba, mai yake gamuwa da shi? ‘Yan uwana, akwai wata rana tana nan tafe, za mu ganta dukanmu. Rana ce da za a canja wannan duniyan gaba ɗaya. Rana ce da wannan saman gaba ɗaya za ta kekkece ta fashe. Idan sama'un fatarat, wa idan kawakibu intasarat, wa idan biharu sujirat, wa idan quburu bu'sirat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Sama za ta yage, sama za ta kekkece, infatarat, koguna za su fafashe. A wata ayar Allah ce wa idhal biharu sujjirat, za a mai da su wuta, sai ta kamawa da wuta. Wannan ranar tana tafe, ya kai mai dogon bacci. Za ka ga sama ta yage, za ga taurari sun watse. Wa idhal kawakibun tasarat, za ka ga duk abin da ke cikin kabari, kabari ya fashe, kowa ya fita. Wallahi ko akuya ce ta mutu aka binne ta, sai ta fito a ranar. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. A ranar ce rai za ta san me ta gabatar kuma me ta jinkirtar. Akwai wannan rana tana nan tafe. Akwai lokacin da Allah zai nade wannan sama da muke gani. Allah ya ce yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. يوم نطوي السماء. Wannan shi Allah ya ce ranar da za mu naɗe sama, wannan sama yadda ka san mai rubutu a littafi, sakatare yake naɗe takarda ko ka naɗe takarda, haka Allah zai naɗe sama kamar tabarma, ya ɗauke ta ya kawo wata sabuwa da bata san sabon Allah ba.
Allah zai kawar da ita. Ranar da za a canja wannan ƙasar da muke kanta, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard. Allah ya ce ku tuna ranar da za a canja wannan ƙasar, ba irin ƙasar da kuka sani ba. Haka saman ma za a canja ta, wani abu sai Allah mai mulki da sarauta. Za a canja ƙasar, a canja samar ita ma gaba ɗaya. Yawma yunfakhu fi sur, rana ce da za a busa ƙaho. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. Za a yi wannan rana kowa zai san gidansu, kuma kowa a lokacin zai tuna ya taɓa yin wata rayuwa wai a duniya. A lokacin da aka ga ka bi Allah ko baka bi Allah ba. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Yawma nake tace muku, yawma yawma yawma, wata rana da mutane za su tashi don su tsaya ga rabbul alamin. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Za a kore mutane, kowa yana ta kansa, ba tunanin uba, ba tunanin ɗa, ba tunanin ƙani ɗan uwa. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratu al-fajara. Al-qari'a mal qari'a وما أدراك ما القارئة. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. Rana ne da Allah baya karɓan uzurin duk wani kafiri. Ina tunatar da kaina, ina tunatar da kai, akwai wannan ranan wallahi tana tafi. Idan baka yadda baka tambayi wanda ya mutu zai gaya ma shi ya hau hanya ai. Me kake yi? Me kake jira baka yi tanadi ba? Wani bacci kake yi? Dama kana da lokacin gyangyaɗi? Ka manta da wannan bala'i da yake gabanka? Da wannan tashin hankali da firgici da ke fuskantanka? Kana shewa, kana dariya, kana ihu, kana barna, kana abin da ga dama. Rana ce da Allah zai tashi mutane hufatan uratan gurla, ba takalmi, ba riga, babu duk riga da zaka sa, babu, tsirara da loba shine gurla. Ba wanda zai tashi da riga, ba wanda zai tashi da rawani, ba wanda zai tashi da bindiga a hannunsa, ba mai riƙe kwari da baka. Ina mai kashe mutane, ina mai hanya a kashe mutane, ina wanda suke kulla mutane bala'i, ina wanda suke cire sharri wa al'umma don su ji daɗi su samu kuɗin kashewa. A kashe ɗan adam ka rayu, a tada hankalin al'umma, kai kuma ka samu kuɗi. Ka tuna wannan, duk wanda ya ga ya isa a wannan duniyar ya hana kansa mutuwa. Wanda ya ga ya isa ba, To ya hana kansa mutuwa dan Allah. To bari ka ji halin kafiri. Ita kiyama malamai suka ce wallahi ko kafiri ne, wallahi wallahi kaga yanda yake ciki ka tausaya masa. Labarin bai da daɗi. Wanda duk ya butulce Ubangiji za a tashe shi a makaho. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ay wa kadhalika al-yawma tutrak. Wallahi akwai wanda zai tashi baya gani, akwai wanda zai tashi kurma, ji ma ba zai ji ba, akwai wanda zai tashi bebe, akwai wanda zai tashi gurgu, akwai wanda za a sa shi rinka tafiya ta fuska, yamshi ala wajhihi mukibban, ya kafa. Ka tuna tunanin ya abin zai faru, wannan hancin kanka ɗin nan shi zai kafu a ƙasa ya rinka buguwa yana tafiya upside down. Hakan Allah zai juya kafirai. Daga ranar ne kafiri zai gane cewa wannan rana ita ce ranar wulakanci, yawmun lil ihana. Duk wanda ya fandare wa Ubangiji ya kirin Allah zai tashi aswadul wajh, ko ya fi kowa fari, fuskar sa baki kirin za ta tashi, idan su yayi bulu, ba daɗin gani kaga baƙin mutum kuma kaga idonsa bulu. Shine yawma idan zurqa fi muntaha al-atash, a iyakacin ƙarshen ishirwa, ga ishirwa makogoro ya bushe. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kal-muhl wa takunu al-jibalu kal-ihn wa la yusalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi mujrim law yaftadi yawma idhin bi bani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce za a tashe mu a wannan rana, a rana da ku ji ranar kiyama a matsayin tsawon rana. Yanzu muna da awa kaza daga safiya zuwa faduwar rana ko? To a kiyama, lissafin kiyama, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a shekarun duniya sai kayi shekara 50,000 yini ɗaya bai ƙare ba. Kenan la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ya rab. Kenan in aka baka kwana biyu a jahannama sai kayi shekara 50,000 guda biyu. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Wani zai ce ya za a yi ba a yi hisabi ba a rana guda? Ranar kiyama tsawonta shekara 50,000 ɗin ne na shekarun duniya. A tsaye Allah zai matso da rana ta yi ƙasa, ba ta wuce irin mil ba, ko mil ka ce mil ɗaya na lissafin tafiya, ko mil ka ce mil ɗaya na mishi, na kura tandun kwalli mishi, wannan ɗan itace da ake sawa a ja ido a kwalli da shi sunansa mil. To za a matso da rana tsakaninta da kanka iya wannan ɗan siririn itacen ne kurum. A lokacin hankali zai tafi, ido zai kafe. Malam, bala'in da ke cikin tashin kiyama, kyafta ido ba a iya yi, shakhis albasr, mutum zai kafe idan yana tsoro, ba zai iya motsa idan ba. La yartaddu ilaihim tarfuhum Wa afidatuhum hawa. Wa anzir an-nas yawma ya'tihim al-adhab فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Mutane za su ce a ba mu dama yau mu koma duniya. Akhirna ila ajalin qaribin, za mu amsa kiranka ya Allah. Wa nattabi'ir rusul, za mu bi manzanni ya Allah. Allah ya ce ba ku kuka rantse a duniya ba cewa ba za ku tafi ba? Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum. Kuka zauna a gidajen waɗanda suka zalunci kawukansu, kuka miƙe kafa a duniya, kuka shantake, kuka shakata, kuna ganin ba za ku tafi ba. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim. Allah ya ce ya bayyana gare ku ya muka yi da azzalumai kafirai. Wa darabna lakum al-amsal, muka buga muku misalai amma ba ku hankalta ba. Wa qad makaru makrahum wa inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal. La ilaha illa Allah. Ka tuna wannan rana da za ta zo, yaya kake? Hankali zai tafi, ido zai kafe. Za a ba wa mutum littafinsa ko dama ko hagu, ko ta dama ko ta hagu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi ba mu sani ba yaushe ina da Allah zai ba mu littafin mu, a dama ne ko a hagu? Wallahi ba mu sani ba. Ya Allah, ka ba mu littafin mu a dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wannan 'yan hannun dama kenan, murna mutum zai rinka yi, ku kalli littafi na an bani shi da hannun dama. Wa ashabul yamin, ma adraka ma ashabul yamin, ha umqra'u kitabiya. Yace ni na tabbatar yau zan gamu da hisabi mai sauƙi a wajen Allah. Malam, tun kafin a hisabin mumini zai rinka bishara cewa yau yana cikin farin ciki. Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya. Wannan mumini yana cikin rayuwa yardajjiya, fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, ya'yan itacen gidan aljanna daniya a ƙasa ƙasa take, ba nesa yake ba. Kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha yanda kuke so ku koshi, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka aikata na kyawawan ayyuka a cikin kwanakin da suka gabata. Amma kafiri za a ba da littafin shi ta hannun hagu. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, ta baya, baka isa ba, baka da alfarma ya kai kafiri da za a baka littafin ka ta gaba. Haka malamai suka ce za a fasa kirjinka a nan, a murdo hannun, a jawo shi ta baya, a wulakance za a baka. Fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira fala uqsimu bish-shafaq wal layli wama wasaq wal qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Me yasa ba sa imani? Wa idza quri'a alaihim alquran la yasjudun. In aka karanta musu alqur'ani ba sa risinawa su sujada. Taurin kai, kafirci, tsiya da fajirci. Akwai wannan rana kafiri idan aka bashi ya tamanna annahu lam yu'ta, wallahi sai yayi burin dama ba a bashi littafin ba. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku. Limadha?
Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. Wallahi tallahi in aka ba mutum littafinsa a hagun, abin da zai ce, ka da ba a bani littafin nan ba da hagu. Ya laitani lam uta kitabiya. Yace ban san yau hisabi na ba, ban san ya za a yi ba, lam adri ma hisabiya. Kai, ya laitaha kanat alqadiya. Ina ma an gama, an tada kiyama na an gama, kowa ma ya kama gaban sa ya tafi. Ayya, bai sani ba. Wa min wara'ihi azabun ghaliz. A bayan wannan tsayuwar ma akwai azaba mara daɗi, azaba mai kunci, mai zafi, mai wahala, azaba mai kauri da tafi ƙarfin shi. Za a sa shi, wanda aka ba shi littafinsa da hagu, za a sa shi a cikin sarƙa, fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ku ɗaure shi da sarƙa, Allah zai ce ku ɗaure shi da sarƙa, tsawonta ya kai zira'i 70, faslukuhu, ku tsunduma shi a cikin wuta. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Yayi rayuwa bai imani da Allah ba, ko yana da awar imani yana ƙarya yake, bai imani da Allah ba. Baya kwadaitarwa a ciyar da miskini. A'a, ashe kin ci da miskini ma yakan jefa ka cikin wuta. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kai baka bayar ba kuma baka ce a ciyar ba, ka zama marowaci. Bai da masoyi a ranar. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Bai da abinci sai na 'yan wuta. Ghislin, masu kuskure, masu laifi su suke cin wannan abincin. Ka daina cin abincin ƙwarai in ka mutu aka baka littafinka a hannunka hagu, ka daina cin abincin ƙwarai, abincin wuta za ka yi ta ci. Bayan ya shiga cikin wuta, malamai suka ce ba zai fita ba har abada. Wala yaziduhu illa azaba, ba abin da za a ƙara masa sai azaba kan azaba. Ishirwa za ta dami mutum. Ai in dai aka baka littafinka a hannun hagu, iya tashin hankali ya ƙare maka. Ishirwa za ta dame shi, yayi ta cewa ishirwa, ishirwa, ishirwa. Sai a kawo masa yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Sai a kawo mai ruwan zafi, tafasasshen ruwan zafi, wanda yana matso da shi kafin ya sa a harshen fa, tiririn ruwan zafin ya ƙone fuskar, ya zubar da fatar fuskan gaba ɗaya, ta zube gaba ɗaya. To ruwan da baka ma kai shi ga leɓen ka ba, leɓen ya zube saboda bala'in zafi, ya za ka iya shan sa? Amma haka mala'iku za su tilasta masa ya rinka sha. Duk ruwan da ya sha sai ya kwaranye hanjinsa gaba ɗaya, na zubar da shi ta ƙasa, jini da hanji. Shi yasa suka ce wannan ruwan yana narkar da hanji gabaki ɗaya, yana narkar da fatu gabaki ɗaya, sannan kuma a kewaye shi da jahannama min kulli nahiya. Sannan kuma duk lokacin da fatarsa ta ƙone, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ce duk lokacin da fatarsu ta ƙone sai mu canja musu wata sabuwar fata, a kawo maka sabuwar fata. Allah ce liyadhuqul azaba, dan su ɗanɗani azaba. Yanzu ka yadda ka tafi a wannan duniya ka isa wannan bala'i baka shirya ba? Ka yadda kana sakacin sallah, kana sakacin jam'i, kana sakacin istighfari, baka salatin annabi, kai ne maciyin haram, kai ne mai neman mata, kai ne barawo, kai ne azzalimi, kana mulki baka da tausayi, baka da jin kai, baka san ya kamata ba, ka manta da bala'i, ka manta da tashin hankali da fitina da masifa da za ta iya samun ka, ka manta da wannan duk abin da zai same ka a wannan rana ta tashin hankali. Wallahi tallahi abin da zai faru kenan. Ka gyara aikinka ya Abdullah, ka gyara mu'amalarka ya Abdullah. Idan mulki kake gadara yana da ƙarshe a duniya ma, ballantana lahira. Idan sarauta kake ji, wallahi akwai lokacin da sarauta ba ta da amfani, a kabari za a ɗora ka a zuba ka. Idan dukiya kake ji, ina ƙaruna?
Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah, la tafrah, la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin. Wabtaghi, kai Qaruna, ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Kai Qaruna, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard. Kada ka rinka yada barna a bayan ƙasa saboda kana da kuɗi, kana da wadata. Allah baya son masu barna. To me ya saura a cikin wannan duniya? Imam Ahmad ya ce idan ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Duk lokacin da kake banta a wani zamani a lokaci, karka ce ba ni ba kowa, ma'ana ni ne kadai yau za ka yi abin da ka dama, ka ce a alayya raqibu, akwai wanda yake bi na. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'ika yana makale da kai, raqibi atidi. Komi kake yi yana rubutawa. Duk abin da kake yi, motsi in ka motsa ya tsaka an rubuta, dariya in kai an yi, murmushi in kai an rubuta, ba abin da zaka tsallake. Yaya zaka buye ka saba wa Allah? Kana tare da Allah da alimun bi zati sudur, ya san abin da ke cikin zuciyarka. Wala tahsabanna Allah yakfalu sa'atan wala annama yakhfa alayhi yaghibu. Kada ka taba tsammanin wato Allah yana iya gafala koda da wani dan sa'a ne ko wani saƙon, wallahi Allah baya gafala. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, ya daɗa gaya mana cewa ranar tashin alƙiyama mutane za su yi gumi, ya araqun nasu yawmal qiyama, mutane za su yi gumi ranar tashin alƙiyama. Gumi, gumin malam, in aka yi gumi yadda ka san ana ruwan sama haka gumi yake zuwa, ba ruwan sama ba ne. Ya ce gumin zai ta shiga cikin ƙasa sai ya yi zira'i 70, ƙasa tana tsotson gumi. Ƙasa da ta sha ruwa, a kiyama za ta sha gumi ne na mutane saboda bala'in zafin rana tana tafasa mutane, kuma mutuwar ƙwaya ɗaya ce an riga an yi ta. Duk inda za ka murcike, duk inda za ka jike da gumi, duk inda za ka ƙone, ba za ka mutu ba, kana cikin wahala ne, kuma ba wanda za ka nemi taimakonsa ko agajinsa. Ya ce wallahi gumi, Abu Huraira ya ce manzo Allah ya ce wallahi gumi sai ya zo kunnuwan mutane, kunne ga mutane suna ta linkaya a cikin gumi. To a lokacin zai Allah zai yi wa mutane alfarma, duk mai imani iya ƙarfin imaninsa iya wuce gumin da zai iya ibadarka iya tsallake gumin da wani kuma aljamahu iljama, gumin mutane yake cikin gumin mutane yana shan gumin kuma ba zai mutu ba. Malamai suna faɗan falalar kiran sallah, suka ce shi yasa manzon Allah ya ce almu'azzinuna atwalun nasi a'naqan yawmal qiyamah. Duk mai kiran sallah ya fi kowa dogon wuya ran tashin kiyama. Abinda ake nufi, wannan gumin ko ya sha shi to shi dai kansa yana sama. Hadisin Bukhari da Muslim. Abu Hurairah ya ce wata rana muna tare da manzon Allah sai muka ji wajaba. Abinda ake nufi da wajaba wata ƙara. Annabi ya ce hal tadruna ma hada? Ko kun san me wannan ƙarar? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Ka ce wallahi ba mu sani ba. Sun ji ƙarar da ba su taɓa ji ba kuma ba za ta kamantu ba. Manzon Allah ya ce da su to wannan wani dutse ne Ubangiji ya jefa shi a cikin wutar jahannama tun shekara 70 da suka wuce. Shekara 70 da suka wuce Allah ya wulla wannan dutse a cikin wutar jahannama, yana ta surmuka cikin wutar jahannama bai karisa ba, yanzu ne ya kai ƙarshe. Yanzu ne cikon shekara 70 ɗinsa sai yanzu. Wai ana so a nuna mana zurfin wutar jahannama, dutse da aka jefa shi duban gudun jifa, amma wallahi bai isa ba ƙarshen jahannama sai dai shekara 70. Kana tsammanin kafi ƙarfin Allah? Kana tsammanin ba inda Allah zai ajiye ka ne? Kuna saban Allah, kuna barna, kuna fasadi, kuna abin da kuka ga dama, kuna izgilanci da Allah, kuna izgilanci da shari'a, ku kashe wanda kuka ga dama, ku raya wanda kuka ga dama, ku zalunci wanda kuka ga dama, ku cuci wanda kuka ga dama, ku faɗi abin da kuka ga dama, ku aikata abin da kuka ga dama. Wallahi tallahi akwai jahannama, kuma akwai 'ya'yanta. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi. Nana Aisha take cewa Za a tashi mutane ranar tashi alƙiyama babu takalmi, tsirara da loɓa. Me loɓa? Ba kaciya. Hatta fatar da aka yi mata kaciya sai an dawo da ita. Yuhsharu nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla, in ji Aisha. Ta ce annabi ya gaya mata, sai ta maza ta ce, yanzu ya manzon Allah, ar-rijalu wan nisa, da maza da mata haka za a tashe su tsirara a kiyama ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jami'an duka, yanzuru ba'dhum ila ba'dhin, kowa yana kallon kowa, ba riga ba wando, maza na kallon mata, mata na kallon maza. Aisha take tambaya annabi, manzo Allah ya ce, ya Aisha, al'amarin ya wuce haka. Waye ma zai himmata wai ya duba waye na kusa da shi? Yaushe ma za ka kula wai yau? Ai ka gana kalle kalle ko na sha'awa, ai da kwanciyar hankali ne. Ko bala'in duniya in ya sauka gare ka, yaushe ma za ka gane da riga ko da wando a jikinka? Tashin hankalin da ke cikin tashin alkiyama, wallahi wallahi ba za ma ka iya tunawa da riga a jikinka ko da wando a jikinka ba. Yace to al'amarin ya wuce haka. Yan uwana, Allah ya yabi mutanen kirki masu tsoron Allah da suka yi shiri don wannan rana. Innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, suna tsoron ubangijinsu, tsoro kan tsoro. Ulaika yusari'una fil khairat, su ne masu gaggawa wajen aikata alheri. Duk wanda yake so kuɓuta daga tashin hankalin wannan rana, yayi gaggawa wajen aikata alheri. Duk abin da ka san alheri ne, maza ka aikata ka wuce wurin. Ka daina bari shaidan yana maka taswifi, ba zan yi ba sai gobe, a yanzu ba yanzu ba, sai yaushe? Sai sun binne ka kabari. Yuhawwalu an qaribin min quturin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shu'ubul iktirabi. In ji mai zuhudu, a hankali an karibin nan kusa za a ɗauke ka daga wannan dogon gidan, daga wannan katon gidan, daga wannan katon falon, daga wannan gidan alfarma da jin daɗi da shaƙatawa. Filin da kake fakin ɗin motar ka kaɗai ya fi gidan talaka. Banɗakin ka ya fi falon wani attajiri. Attajiri ne a cikin talakawa, amma banɗakin ka ya fi nashi. Ɗakin ka duniya guda, ka yi abin da ka ga dama a nan duniya, Allah ya yalwata maka. Za ka zo ka shiga cikin kabari, wallahi tallahi. Ba ruwan Allah da mulkinka, ba ruwan Allah da jiniyarka, ba ruwan Allah da sarautarka, ba ruwan Allah da abin da ka mallaka. Ka shirya wannan rana, me ka shirya mata? Abin da ka tara, me za ka yi da shi? Mulkin da kake, me za ka yi da shi? Yanzu kai daman kana iya mulki ka tsananta wa mutane? Daman yanzu kai mulkin daɗi ne gare ka, ka tsananta wa mutane? Ba za ka yi alheri ba? To ka shirya, akwai babbar rana tana fuskantar ka. Suna gaggawa cikin alkhairi, wa hum laha sabiqun. Da ƙarshe, ya ku yan uwana, ku sani cewa ita wannan duniya duk inda ta tsawaita, kuma duk inda ta mana daɗi, duk daɗewanka a duniya, duk daɗin da ka samu a duniya, duk hasken da duniya ta maka, duk yadda ta yi maka daidai, to sunanta mai tafiya ne ila zuwal, zuwa ƙarshe. Haka kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewa wannan duniyar gaba ɗayanta gidan jarrabawa ce. Ka yadda ko baka yadda ba, jarrabawa. Ka san ɗakin jarrabawa ba dai za a shiga fita ba, ba za a jira natija ba. To wallahi gaba ɗaya zaman mu na duniya zaman jarrabawa muke. Wa sayusbihu alwahidu minna an qaribin fi hufratin wahidan laysa ma'ahu auladun wala amwal. Nan kusa ɗaya daga cikin mu wallahi zai wayi gari a cikin kabari shi kadai, babu ‘ya'yansa, babu dukiyarsa, babu maƙocinsa, babu abokinsa, babu kowa. Ka duba matsin kabari, ka duba yadda masu tonon kabari suke da ƙarancin tausayi, ƙarancin jin kai. Wai yau ba a cewa wane ai shi mai matsayi ne, ai masa ƙato mai faɗi saboda ya samu daman juyawa, ba a yi. Ba a cewa wane ai masa ƙofa a sa masa wani tiyo ko wani pipe da zai rinka samun iska. Baka da buƙatar iskan ne? Wallahi suna binne ka ake da maka da ranka. Wallahi ba wanda ake sa wutar lantarki. Yanzu ga mu ana kunna mana fanka, sallah kawai za mu yi an kunna mana fanka. Dube mu akan kafet, akan shimfiɗa, akwai tile kuma akwai kafet. Mun shantake, mun miƙe, amma ba mu shirya ranar da za mu kwanta a cikin kabari ba riga ba wando sai farin kyalle mai arha ba. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri wata rana aka je gidansa, aka ga yana ƙasa yana kwance kuma filonsa yashi ne. Aka ce, ya imam, babban malami irinka, yayi aka kake kwanciya a ƙasa haka da yashi?
Yace uzakkiru nafsi, ina tunatar da kaina kwanciyar kabari ne. Yace don ina gaya wa raina ko tana so ko ba ta so, wata ran sai ta yi irin wannan kwanciya. Wallahi ko filo ko tsumma babu komai, haka yake kwanciya a ƙasa. Yace training nake wa kaina kafin tafi wannan rana. Jama'a, wannan duniyar gaba ɗaya gidan jarrabawa ne.
Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata
liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Muhallu shahid, Allah ya halicci mutuwa, Allah ya halicci rayuwa dan Allah ya jarrabe ku waye ku kowa kyautata aiki. Ayyukum ahsanu amala. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati. Allah ya ce mun jarrabce su da kyawawa da munana. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Muna jarrabtan ku da sharri da alkhairi dan mu gwada ku, kuma dole gare mu za ku dawo. Wallahi tallahi malamai suka ce duk wanda ya je lahira, duk wanda ya mutu, zai ji cewa kamar bala'in da zai gani, zai ji cewa kamar bai taɓa sanin duniya ba. Duniya za ta zo masa kamar wani mafarki ne, wani ne na rayuwa a duniya. Zai ji kamar ma bai fi awa ɗaya bai a duniya, ko minti ɗaya ko saƙon ɗaya. Wallahi duk wanda ya mutu sai ya yi wannan da na sani. Kai za ka ji ma kamar ma baka taɓa ganin duniya ba ko da da saƙon ɗaya. To jama'a, ba ma wannan ba ne fa kai dai kwanciyar kabarin nan. Bayan kwanciyar kabari kuma akwai abin da zai biyo baya. Da a ce daga kwanciyar kabari an gama komai, to ai da da sauƙi. To bayan an kwanta kabari kuma akwai abin da zai biyo baya na tashin hankali da firgici, wanda shine huɗubar mu ta gaba insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Ya rabbi, ka yaye mana bala'in da muke ciki a ƙasar nan. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya Ubangiji, ƴan uwanmu da ake kashewa dare da rana, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ɗauka musu fansa. Ya Allah, waɗanda suke nufin mu a wannan jiha ta mu ta Kano, muna ta jin labarai na ban tsoro cewa 'yan ta'adda sun shigo wannan jiha ko suna ta shigo wannan jiha. Ya Allah, ka ba mu kariyar da ka ba mu tunda. Allah ka daɗa tsare mu da tsarewa. Ya Ubangiji, duk wanda yake shirin ya wargaza zaman lafiyar mu a wannan gari, a wannan jiha, Allah ka wargaza sha'aninsa. Allah kada ka biya masa buƙata. Ya Allah, wanda yake so ya hana mu zuwa kasuwannin nan, Allah kar ka ba shi iko. Ya Allah, wanda yake so ya jefa mu cikin tsoro da firgici muna cikin gidajenmu da iyalanmu, Allah kar ka ba shi dama. Ubangiji, dan albarkacin karatun Qur'anin da ake a jihar nan, ya Allah, dan albarkacin salatin Annabi da ake a jihar nan, ya Allah, dan albarkacin addini da ake a jihar nan, ya Allah, ka kare mu da ka kare dukkan sauran ƴan uwanmu da sauran jihohi. Ya Ubangiji, duk wanda yake goyon bayan tashin hankali a wannan ƙasa, an jefa mu a bala'i, an hana mu kwanciyar hankali, an hana mu bacci, an hana mu nutsuwa, an sa mu cikin tsoro, an sa mu cikin tashin hankali. Muna cikin ƙasar mu, muna cikin gatan mu, muna cikin yalwan mu, amma ba mu da gata, ba mu da gata, ba mu da gata, ba mu da yalwa, ba mu da kwanciyar hankali. An jefa mu cikin tashin hankali da firgici da damuwa, ana ta kashe mu kamar dabbobi, ba wanda ya damu da kashe mu. Ubangiji, mun tuba. Allah, ba dan halin mu ba, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ya Allah, ka kawo albarka a damuna. Allah ka kawo albarka a kasuwancin mu. Allah ka kawo zaman lafiya da alheri. Ya Allah, zaman lafiya muka zaba. Ya Allah, duk wanda zai tashi hankalin mu, Allah fara ta da hankalinsa kafin ya tada namu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.